Fitaccen jarumin fina-finan Hausar nan na garin Kaduna, wato Zahraddeen Sani, ya bayyana cewa Kannywood tana dab da daina aiki har abada. Ɗaya daga cikin manyan jaruman wasan fina-finan Hausa na Kannywood, inda ya buƙaci gwamnati ta kai wa masana'antar tasu ɗauki domin farfaɗo da masana'antar wacce ke shirin lalacewa. Jarumin ya ce masana'antar ta kama hanyar lalacewa kuma taimakon gwamnati ne kawai zai iya ceto ta. Fitaccen jarumin wasan fina-finan Hausar wanda aka fi sani da Zahraddeen Sani ya bayyana cewa masana'antar Kannywood ta kama hanyar lalacewa kuma taimakon gwamnatin ƙasar nan ne kawai zai ceto ta daga halin da take ciki. Yanzu babu riba ko kaɗan a harkar fim, asara kawai muke tafkawa. Jarumai da yawa suna komawa harkar buɗe sana'o'i, in ji jarumin. A 'yan kwanakin nan dai wasu manyan jaruman fina-finan Hausa suna ta faman ƙoƙarin samun hanyar da za su faɗaɗa samun kuɗinsu. Fitaccen jarumi Ali Nuhu ya buɗe wani ƙaton shagon sayar da kayan sawa a jihar Kano, inda Yakubu Muhammad da Sani Danja suka buɗe shagon ɗaukar hoto. Zahraddeen ya bayyana cewa na ji labarin cewa gwamnatin ƙasar nan na shirin yi wa masana'antar nan wani abu. Ni dai shawara ta a nan ita ce, kar ta baiwa wasu tsiraru daga cikinmu kuɗi, saboda hakan ba zai sa matsalar masana'antar ta tafi ba, sai dai kawai idan ana so a azurta wasu 'yan ƙalilan daga cikinmu, kamar yadda jarumin ya shaidawa jaridar Premium Times. Jarumin ya ƙara da cewa duk lokacin da aka bayar da kuɗi masu yawa irin wannan, wasu mutane ne 'yan ƙalilan za su kwashe kuɗin domin wata buƙata tasu ta kansu. Sannan ya roƙi gwamnatin ƙasar nan akan ta gina gidan kallon fim a arewacin ƙasar nan. Tun dama jaruman masana'antar mata irin su Rahama Sadau da Hadiza Gabon suka fara sana'ar sai da kayayyakin kwalliya da kuma yi wa kamfanoni tallace-tallace, inda wasu jaruman irin su Adam A. Zango suka maida himma gurin yin waƙoƙi da kuma shirya taro a lokutan bukukuwa.